Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin Mai Ɗaki kashi na uku. Wani abin mamaki shine ban lura na hangi motar Ishak ba sai da na zo shiga gida. Wani irin mummunar faduwar gaba ne ya same ni. Sai dai kawai sai na ga to ai ba nisa ne ba. Sai na yi masa bayani. Na shiga ɗakin cikin murmushi na ce, "La, ban yi zaton zaka dawo yanzu ba. Shi yasa." Kan na gama magana ta ya ce, "Dama idan na fita yawon ki kike tafiya?" Iye, ina kika je? Nace miki daga ina kike? Ka ga min shegiya yar matsiyata? Raina yayi mummunan ɓaci, nace, "A'a, ni kada ka sake zagi na ka hada da iyayena. Me na yi da zafi haka?" Yace, "An zage su matsiyata. Me zaki iya yi?" Nace, "Me zaki idan an zage su? Idan an zage su din, su din banza, su din wofi? Wannan shine na farko kuma na ƙarshe. Na gaya miki, idan kika kuskura kika sake na dawo gidan nan ba nan, sai na yi miki abin da baki zato ba." Ya juya ya fita. Ina jin shi ya sakwala kwado ya rufe gidan ta baya. Na zauna a wurin na yi kuka irin wanda ban taɓa yi ba a rayuwata. Dama haka auren yake? Na san iyayena talakawa ne waɗanda ba su da komai, amma ba haka yana nufin Ishak ya zage su ba ne tamkar sun ɗauke ni sun bashi auren da ko wata 5 bai yi ba. Tausayin babana ya sake kama ni, mutum mai ƙoƙari da bai taɓa zuwa ƙofar gidan wani neman taimako ba. Ya dogara ga Allah ne da kuma ɗan abin da yake samu a wurin aikinsa. Hakan ne yasa mutanen unguwarmu har ma da masu kuɗin suke matuƙar girmama shi. Na lallaba na miƙe da nufin shiga kicin na yi girkin abincin dare. Na kuma samu ya kawo wani cefanen abin da a yau ya daina. Na kuwa samu ya kawo wani cefanen abin da a yau ya daina burge ni. Na ɗauko na fara rarrabawa, ina ajiye komai a wurinsa. Na zaro ledar da na ji danshi. Kifi ne manya masu kyan gaske guda uku. Na buɗe firija na ajiye guda biyu. Na fara gyaran ɗayan da alama shi yake son ci da daddare. Farfesun kifi ne masa wanda bai yi romo mai yawa ba. Sai na yi coconut fresh. Na ajiye a food flask. Ganin har na gama bai dawo ba, duk kuwa da daren da na yi saboda makarar da na yi wajen farawa. Har na yi sallar isha'i shiru bai dawo ba. Bai saba yin dare a waje ba idan ba kwanakin sati ba ne, wato Asabar da Lahadi. Tun ina sa ran dawowan shi har na hakura na hau gado na kwanta. Can cikin dare na ji motsinsa. Na miƙe na same shi tsaye yana cire riga da niyyar canzawa don kwanciya. Na fito falo na ɗauko abincin shi na kawo masa. Bayan na yi mishi sannu da sannu da ko kallo na bai yi ba. Na ajiye abincin da farfesun na koma gefe na zauna yanda na saba yi. Ya gama shirin shi, ina tunanin zai zauna ya ci abincin ne, sai kawai na ga ya hau gado ya kwanta. Na ɗan daure na ce, "Ba za ka ci abincin ba ne?" Bai ce min komai ba, duk kuwa da na san idonsa biyu. Saboda haka sai na tattara na kai kicin, na zuba a cikin wani abin, na saka a firij don gudun kada ya lalace. Na dawo ɗakin na gyara, na sake kwanciya. Sai dai a yanzu kan ban samu yin baccin ba. Kankace me wannan, kankace me wannan, sai na fara jin saukar numfashin Ishak. Yau ma haka na kwana ban yi bacci ba, sai dai duk tsawon lokacin tunani nake yi na ya kamata na je gida na ga iyayena. Hakan nan na sanar musu da abin da yake faruwa. Hakan ne yasa da na gama gaishe shi da safe na roke bani izinin zuwa gida. Bai bani amsa ba, haka nan bai tsaya karyawa ba, yayi ficewarsa da wani bacin ran na wani wanda yau duk da daɗin da gyaran gidan nan yake yi min, yau haka ya zauna. Sai da na ga la'asar ta yi sannan na miƙe don shirin abincin dare. Shaf na mance da abincin jiya da Ishak bai ci ba. Don haka na nufi ƙofar gida don na samu yaran da zan baiwa abincin, sai dai a kulle na gansa ta baya. Sai kawai na dawo na kama ayyukana kamar yadda jiya bai dawo ba sai tsakar dare, haka nan ma yau. Sannan bai ci abincin ba ya sake kwanciya. Kari ya waye na sake yi masa maganar zuwa gida, yau ma bai ce mun komai ba, ya fita ba tare da ya karya ba. Na dai lura idan na ce zan zauna ina kunci da bakin ciki to zan nakasa kaina. Sai kawai na nemi samun saukin damuwata ta wata hanyar. Ni ba ma abociyar kallon fim bace, amma yau sai na shiga lalaban drama da nake jin da ke jikin TV stand din domin neman kaset ɗin kallo. Na yi dace da wani mai suna Why Did I Get Married To? Sunan shi ne ya ɗauki hankalina da na saka, kuma sai na samu kaina da nutsuwa da yin kallon. Kawaye ne guda uku, sai dai kowace da irin matsalar aurenta. Na ji daɗin yin kallon don ya rage min damuwa. Ban ki yin abincin ba don ganin baya ci, kuma ina ta tara shi a firij. Tuwo na yi miyar kuɓewa busasshiya na ajiye kamar yadda na saba. Ban kwanta ba, zama ne na jira dawowarsa.
Shi ma yau bai yi dare sosai ba, don kuwa 11 da kwata ya dawo. Babu irin tunani da ban yi ba, amma ina kasa sanin abin akan matsalar. Zaman auren da na yi ba mai yawa ba ne, ballantana har na yi yawon zama da miji. Amma sai na kuduri a raina a yau idan ya dawo zan san abin yi akai, shine kuma na bashi haƙuri. Ganina da yayi zaune a falon bai tsaya ba, wucewa yayi zuwa cikin ɗaki yadda ya saba. Na bi shi na sake yi mishi sannu, sannan na tsugunna a gefe na ce, "Dan Allah idan na yi maka laifi ne ka yafe min abin da na yi maka, ba kuma zan sake ba da ikon Allah." Wannan magiyar da na yi masa ita ce ta sa shi ajiye rigar baccin da ya ɗauko zai saka, ya kalle ni. "To kenan har kin isa na zage ki kirama iye? Ki kuma wace ce a cikin mata?" Duk da ɓacin ran da maganar tashi ta sani, wacce a take kuma na kasa danne hawayen da suka fara zubowa a idanuna. Hakurin nake bashi kafin daga baya ya ce, "Ya wuce, amma kada ki sake ko da wasa." Hakan bai sa ya ci abincin ba, amma bai dame ni ba. Na hau gado na kwanta. Washe gari na lura bashi da niyyar buga sammako irin na sauran kwanakin, don haka na shirya masa abin karyawa. Ya fara ci kenan ya kalle ni. "Na baki minti 10 ki shirya na sauke ki a gida." Ban san sanda na fara godiya ba, duk da cewar mintuna 10 na riga na yi wanka, don haka a tamfata na ɗauko na sa, na ɗaura gyalinta da set ɗin takalmi da jaka 'yan Italy, sai 'yan canji na da ba su fi ₦1,000 ba, da wasu 'yan abin kwalama da nake ajiyewa idan ya kawo sun ban sha'awa. Na karewa ɗakin kallo, na rasa abin da zan kai wa Umma, don haka na buɗe akwatin aure na da zannuwa suke ciki, na ɗauko mai kyau na fara naɗewa. Ban san ya shigo ba. Ya ce, "Me zaki da ita?" Na rasa abin da zan ce. Ya ce, "To mayar." Na sake buɗewa na mayar, gwiwata a sanye. A ƙofar gida ya ajiye ni na shiga. Rabona da gidanmu watanni 5, haka na Umma da babana. Gani na rinka yi kamar ba ni ba. Haka nan Umma ta rinka ina ta saka ni ina ta ajiye. Ta zuba min ido ko kyaftawa ba ta yi. Ni ko kunya duk ta kama ni, farin ciki mai yawa Ummata ta nuna a ganina. Ita ma na ganta ta yi kyan gani ba kaɗan ba. Na buɗe jakata na ciro musu, na ciro wasu Tasi'u biskit, chocolate da sauransu. Kwali biyu na mika musu, suna ta murna, wanda iyakacin kuma abin da na riko musu kenan. Na ce ne ce na tashi yau ma na yi mana girkin rana. Muna ta yar hirar mu da Umma, wacce ganin irin murnar da take yi ne yasa ni kasa gaya mata maganar da ke cikina a cikin raina, wato maganar makaranta ta. Ba zai yiwu na dakushe mata wannan farin cikin da take ciki na gani na ba. Karfe 4:30 daidai sai ga sallamar dan aika. Wai na fito na ɗauko gyalena, na zo inda Ishak ke hakimci a cikin mota. Na ɗan risina ta gefe na ce, "Ai na ɗauka zaka shigo ku gaisa da Umma ne, ko da ba za ka bar ni na jira dawowar babana ba." Ya ce, "A'a, ba zan shiga ba, fito kawai." Na ce to. Na koma na ciro yar ₦900 da nake ta nuku-nuku na kasa baiwa Umma, na miƙa wasu Tasi'u, na yi wa Umma sallama na fito, zuciyata kamar ta fashe. Muka iso gida, ya ajiye ni ya juya, ni kuma na shiga kicin da nufin ɗora abincin dare. Tunani nake yi na yadda zan rinka taimakon iyayena, don kuwa ba zai yiwu na zauna a haka ba. Ishak baya bani ko sisi. Zan iya cewa tun bayan aure na da shi sile 5 ba ta taba shiga tsakanina da shi ba. Hakanan duk wani abu na amfanin gida shi ke kawowa. Bani da wata hanya da zan bi na samu kuɗi da zan iya yi musu wani abu. Ya zama min dole na san abin yi. Tun daga ranar da na samu matsala da Ishak kan zuwa na gidan su Hindu ban sake ba, sai da yake ya daina kulle ni bayan na roki yayi min hakan. To ita takan shigo, mafita ɗaya ce, shine na ɗan rinka taimaka musu da ɗan abin da za su ci, wanda shi kam ina da shi. Don haka da Hindu ta shigo na roke ta ta gaya wa momin su ina son aikanta gidanmu. Na ɗebi shinkafa mudu 5 da su taliya da kuskus, man gyaɗa, turki da soyayyen nama da sauran abubuwan amfani, na haɗa mata rigiji ta kai ta dawo. Zuciyata ta yi min daɗi, na ji sanyi, na ɗan yi wani abu. Sai dai babban abin takaicin shine bayan kwanaki 2 kawai da faruwar hakan, sai na ji wa'azi a rediyo ana yi na matar da ta yi wa miji kyauta da abinci ba tare da ya sani ba, irin hukuncinta. Sai dai har idan ta tabbatar da shi ɗin ma zai iya yin haka, to sai ta yi da nufin Allah ya bashi ladan. Na yi shiru a raina ina tunanin to shi zai yarda da hakan ko kuwa shishigi na yi. Ba zai yi na gaya mishi ba, kada na bullo wa kaina leki, tunda dai an ce haramun ne, kara kawai na nemi hanya da zan nemi nawa Ita ce ta hanyar ɗinki, tunda na iya kuma ina da keken yin ɗinkin. Sannan unguwar mu sabuwar unguwa ce da alama za a samu alkhairi idan mutum ya ce zai yi wata sana'a. Washe gari Asabar, don haka Ishak yana gida da rana. Sai na gama aikace aikace na na gida, sannan na zo falon da yake. Na zauna na fara yi masa magana kan tunanin da na yi na ɗinki tunda na iya. Amsar da ya bayar a gajarce ce, ita ce idan ina gidan shi to ba zan yi ɗinki ba. Ba zai lamunci irin waɗannan abubuwa na nuna karanta ba. Ba ni da abin faɗa. Don haka na ja bakina na yi shiru kamar yadda shi ma ya yi. Ba ni da wani abu da nake yi da ya wuce aikin gida da girki. Wannan a yanzu nake rayuwa a kai, babu abin da ya fi damuna irin tsayawar karatuna. Ba zan ce Ishak ya yaudare ni da iyayena ba, don kuwa matsayin shi ya wuce hakan. Mijina ne. Sannan babu wanda zai kalle ni ya ce ina da matsala, don kuwa a bayyane yake na samu canji. Kana kallo na ka san ina cikin wadata. Sai dai to iyaye na fa, wannan shine babbar matsalata. Yau ma zama ne da nufin jiran dawowar Ishak. Na nemi izinin zuwa gida a washe gari dan kada ya ce ban faɗa mishi da wuri ba. Ina matuƙar kewar babana saboda zan iya cewa tunda aka yi aure na rabona da shi. A yanzu kuma wata na 7 nake ciki. Na jira shi har na gaji, na hau kan doguwar kujera da ke ɗakin na kwanta. Bai shigo ba sai ƙarfe 12 daidai. Na miƙe zaune saboda jin motsin da na yi. Na kuma yi masa sannu ya amsa. Ban tsaya zancen kawo mishi abinci ba, don koma a yanzu idan ya dawo baya ci ko na kawo masa. Ban yi mishi maganar ba sai da ya kammala shirin kwanciya sannan na fara ƙoƙarin yi masa maganar. Bai bar ni ba saboda ɗago min hannu da yayi alamar dakatawa. Wai ke baki da wata matsala ne sai ta gidanku? Yayi tsaki yayi kwanciyarsa. Sai mutum ya wuni aiki amma idan ya dawo gida a maimakon a bar shi ya huta, wai sai a tasa shi a gaba da surutun banza. Ya ja abin ruhuwan shi ya kwanta. Na riga na saba da ɗabi'un Ishak, don haka a yanzu ba za su cika damuna ba. Washe gari har na gama mishi shiri na karyawa da sauran abubuwan shi na tafiya aiki. A raina ina tunanin zai yi min maganar zuwa na gida da na yi masa. Bai ce komai ba ya tafi. A duk lokacin da ya tafi aiki, nakan ɗauki wayata na kira Hindu ta taya ni hira. Hakan ne yasa muka yi wani irin shakuwa ba kaɗan ba. Hindu wayayyar yarinya ce ba kaɗan ba. Hakan nan yanayin irin gidajen da muka tashi ma ba ɗaya ba ne. Don kuwa kamar yadda nake yar talaka, ita kuwa ya ce ga babban ma'aikacin gwamnati. Momin su ma wayayyar mace ce. Wunin da nake yi da ita a cikin gida yayi matuƙar taimaka min ƙwarai da gaske kan al'amurana. Ban taba zama na faɗa mata wani abu game da mijina ba, amma sai ta gane hakan, wanda yasa ta yi min magana. Ban saurari abun ba dan ganin da nake yi mata na cewa ita ɗin ko da muke kusan sa'o'in juna, ita ba macen aure bace ba. Hakanan kullum Umma tana gaya min na riƙe sirrina, don haka ko da ta yi min magana murmushi kawai na yi. An ɗan daɗe kafin na samu Ishak ya bani izinin zuwa gida. Ina zaune cikin motar daidai ya tsaya a ƙofar gidanmu. Na ce masa, ko za ka bar ni ne zuwa dare dan na gaisa da babana? Bai ce komai ba, ni ma kuma ban sake yin magana ba. Hira sosai muka yi da Umma. Ina mata korafin ba a taba kawo min su Tasi'u ba. Ta yi murmushi ta ce, to sai ki gaya wa babanku tukunna. Na ce to ba babana ba ƙaramin jin daɗin gani na yayi ba. Yayi ta murmushi ba iyaka, yana ta ɗan yi min tambayoyi. Ina ba shi amsa tare da jaddada tambaya ɗaya da yake yi min. Babu matsala dai ko Hawwa'u? Na ce a'a babu. Ya ce to ki ta haƙuri kin ji, shi zaman tare haƙuri ake yi. Na ce to baba. Kamar na danne abin da ke damuna, sai dai na kasa. Na ce baba, sai dai maganar makaranta ta ne har yanzu shiru. Na yi masa bayanin yadda muka yi da Ishak. Ya ɗan yi shiru zuwa can ya ce, to babban al'amari a wurin mu ai shine ki zauna lafiya a ɗakin aurenki. Kuma ga dukkanin alamu kina da kwanciyar hankali. Ita maganar karatu tana zuwa ne daga baya. Amma tunda dama can ya san da maganar, ina ganin bari ni da kaina na yi mishi tuni mu ji abin da zai ce. Tun kan Ishak ya zo ɗauka na, na yi wa babana magana akan ina buƙatar su Tasi'u su zo min kwana 2. Ya ce to ba a wani daɗe ba. Rannan kawai da rana sai ga yaya Auwalu da su Tasi'u da ɗan kayansu a kulle a leda. Murna ta ba ta ɓoyuwa, na rasa inda zan ajiye su. Nan da nan na shiga kicin na fara ajiye musu ɗan abin da nake da shi. Muka yi hira da yaya Auwalu sosai, daga ni kuma ya ba da inda nake, don kuwa bai taba zuwa ba shi ma sai yau. Ya jima sosai kafin ya yi min sallama ya tafi. Ya bar min Tasi'u da Sabitu akan za su yi min sati guda. Muka wuni muna harkokinmu ba kaɗan ba cikin raha da jin daɗi.
Hindu kuwa ta zo ta ɗebe su ta kai wa momin su suka gaisa, suka dawo tare da kaninta Abakar. Da daddare kuwa hira muka sha ba kaɗan ba. Na yi dariyar abubuwan da suke bani labari har na gaji. Rabon da na ji daɗi irin yau har na manta. Ba su yi bacci da wuri ba saboda kallon da suke yi, sai wajen ƙarfe 10 na dare kafin nan kuma ni kaina na gaji, na yi wanka na gyara na hau gadona na kwanta. Kankace me har na yi bacci. Abin da ya hana ni jin dawowar Ishak, don kuwa ban farka daga bacci ba sai da na ji kiran sallar asubahi. Da sassafe Ishak ya fita, wanda shine dalilin da yasa ban tuna gaya mishi zuwan su Tasi'u ba sai bayan tafiyar shi. A yau mu ma wuni muka yi muna harkokinmu. Na yi mana abinci mai daɗi da fadukar taliya da ta je hanta ga kuma farfesun kayan ciki. Don kuwa na san babu abin da suke so irin taliyar. Yau ma sai da muka yi hirar wajen ƙarfe 10 sannan na shimfiɗe su a ɗayan ɗakin. Na gyara musu komai na fito na hau gadona. Ina tunani a raina ina kewar da zan ji ranar da su Tasi'u za su koma gida, idan da hali da na roki Umma ko babanmu su bar min su Tasi'u. Kwanciyar na yi da nufin na yi wa Ishak maganar idan ya amince to, tunda muna da wadatar waje. Yau ma ban san san da ya dawo ba saboda bacci mai nauyi da ya ɗauke ni. Can cikin bacci na na ji kamar ana kirana. Na buɗe ido cikin sauri saboda gane ba mafarki nake yi ba. Sadisu ne, sai dai ba ni kaɗai ce na tashi ba har da Ishak. Menene ya faru Sadisu? Ya ce anti zan yi fitsari ne. Na miƙe cikin sanyin jiki saboda irin kallon da Ishak ya yi min. Na dawo ɗakin da suke, na sa shi a bayan gida. Da yayi na sake shimfiɗe shi ina ƙara jaddada musu in sun ji wata buƙata ba sai sun tashi ba, su shiga ban ɗaki kawai su yi. Na kuma gaya musu hakan tun kafin su kwanta, amma kuma sha'ani irin na yaro. Na shigo ɗakin, Ishak yana zaune akan bakin gadon. Na yi nufin wucewa na je na kwanta, duk kuwa da sanin da na yi na cewa ni yake jira. Sai dai yanayin shi da ke sa ni cikin faduwar gaba. Zo nan, abin da ya ce min kenan. Na nemi wuri a ƙasa na zauna. Me waɗannan yaran suke yi min a gida? Lafazin da ya yi amfani da shi ya sa na rasa abin da zan ce ko kuma ta inda zan fara. Cikin ɗaga murya ya ce, baki ji abin da na ce ba ne ko yaya? Na ce eh na ji. Baka gane su ba ne? Su Tasi'u ne fa da Sadisu ke kannena. Halakin ga alamar makanta a tare da ni ko? Na yi maza na ce a'a ba haka ba ne. Idan na ce zan tsaya faɗar irin tashin hankali da na gani a ranar a tare da Ishak, to na yi karya. Duk kuwa da irin bayanin da na yi mishi wanda ko saurara na bai yi ba. Maganar kuwa da muka yi wayi gari da ita ita ce ta bai yarda su sake kwana mishi a gida ba. Maza maza na sa a mayar da su kwana biyun da suka yi ya isa haka. Bai ce komai ba ya fita. Bai bani kuɗin motar mayar da su ba, duk kuwa da ya san bani da ko sisi. Na yi iyakacin kokarina wajen juriya kada 'yan yaran nan su fahimci wani abu. Tasi'u bai fi shekara 6 ba, shi kuwa Sadi ya fi 3, amma bai cika 4 ba. 'Yan kannena da nake da su, amma wai Ishak ba zai iya mu'amala da su ba. To sai da wa? Ko da yake ni din ma da ya aura ga irin yadda yake tafiyar da ni. Sanin hakan da na yi bai hana ni bakin ciki mai yawa ba. Biye mishi zan yi ko kuwa dai zan nemi mafita ne? Na gama ayyukana, na yi lulluɓi tare da rufe gidan, na shiga gidan su Hindu. Momins tana ɗaki, na yi sallama na shiga. Na bar su Tasi'u a wajen yara suna wasa. Ban ɓoye wa momi komai ba. Ta tashi ta shiga ɗaki ta ɗauko kuɗi masu yawa ta bani, ta ce ki koma gida. Idan Hindu ta dawo zan turo miki ita sai ki bata ta mayar da su gida. Ki haƙuri ki kuma yi wa mijinki iyakacin biyayyar da zaki iya idan har ba ta saban Ubangiji bace. Kada ki sa damuwa a ranki ko kuma ki ce wai zaki yi fushi da shi. Kin ji ko? Na ce eh. Na dawo gida na ci gaba da kwanciya don kuwa rasa kuzari na yi tunani iri-iri a cikin raina. To da Ishak ya yi min haka akan kannena, shi nashi ƴan uwan baya tunanin za su iya zuwa, ko kuwa idan suka zo yaya yake so a yi. Na sake yin shiru. To a zaman da nake yi ma zan iya cewa bai taɓa yi min wata magana ta game da ƴan uwan shi ba, kamar yadda ban taɓa ganin wani ya zo ya ce shi abokin shi ne ba. Na yi saurin miƙewa na zauna, ina wasu 'yan tunane-tunane a raina, tambayoyi iri-iri da nake buƙatar na samu amsar su. Sallamar Abubakar kanin Hindu ne ya katse min tunanina, ya miƙo min bakar leda, ya ce gashi, in ji momi. Na karɓa ina dubawa. Littattafai ne na Hausa, da alama ta bani ne na samu na karanta don ta san ni ma abociyar karatu ne. Amma sai na ga bari na ajiye kada ta ce na gwatsa leda. Amin. Littattafai ne na Hausa, da alama ta bani ne na samu na karanta. Ni ba ma abociyar karatun ba ne, amma sai na ga bari na ajiye kada ta ce Na gwale ta. Na miƙe don samarwa kaina abin da zan ci tunda yamma ta fara yi. Arish kawai na soya da kwai na ci, na sha shayi aka, sannan na yi sallar magariba. Ina idar da sallah sai kawai na ji sallamar shigowar Ishak. Mamaki ne yayi matuƙar kama ni. Zan iya cewa tunda aka yi auren mu ya koma aiki bai taɓa dawowa kafin a yi sallar isha'i ba. Asali ma idan ya dawo ƙarfe 9 to yayi sauri. Na miƙe ina naɗa dardumar sallah tare da yi masa sannu da zuwa. Bai amsa ba, dan dama na san hakan ne zai biyo baya, saboda zai yi min abu wanda zai sani bakin ciki, amma shine kuma mai yin fushi. Idan har ba hakan na bashi ba, to ba zai taɓa sakowa ba. In har ba haƙuri na bashi ba, to ba zai taɓa sakowa ba. Sai dai a wannan tunda dai na san ban yi mishi wani laifi ba, to ni ma ban shirya ba da hakurin ba. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba don jin ci gaban wannan labari. Mu huta lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin Mai Ɗaki kashi na uku. Wani abin mamaki shine ban lura na hangi motar Ishak ba sai da na zo.